Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗansu ‘yantattu da yake ‘yanta su daga wuta. Wa zalika fi kulli lailatin, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan, kowane dare daga cikin daruruwan Ramadan ana ‘yanta adadin waɗannan bayin daga azabar Allah. Jama'a, mun fahimta? Saboda kana daga cikin albarkar watan Ramadan shine daga ran da daren ya shiga, shi kansa saɓon Allah an mishi takunkumi. Shi yasa zaka ga idan Ramadan ya shigo, har 'yan shaye-shayen nan zaka ga abun ya lafa. Haka ne, ka zo ka samu wani gaye a sahun gaba. Haka ne ko? Yana daga cikin albarkan watan Ramadan shine akan kule ƙofofin wuta saboda rahamar Allah. Allah ya nuna maka wannan lokaci ba lokacin hada-hadan wuta ba ne, sai dai kai in kai ka saya da kanka. Ana buɗe ƙofofin aljanna wadda ana nuna maka an yi bonanza, abin da ake buƙata ka nema a baka. Sannan a kowane dare, a kowane dare akwai dubbai da ake yanta su daga azabar Allah. Wannan duk daren duniya har daruruwan Ramadana su kare, duk dare, duk dare, duk dare za a yanta waɗannan. Waɗannan ba su ba wuta, ba wuta ba su. Allah ya samu na ciki. Allah ya samu na ciki. To dukkan waɗannan alkhairai, dukkan waɗannan damammaki, ‘yan uwana masu albarka, shiri ake mishi. Ka nuna da gaske kana so ka ribaci waɗannan damammaki. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ita rayuwa ba ta da tabbas. Ka shirya, ka kintsa, ka yi shiri na musamman domin ribatan waɗannan alkhairai da watan Ramadan ke zuwa da su. Annabi ya ce Allah wadaran wadda Ramadan ya shigo har ya fita bai dace ba. Domin inda ya ka gagara dacewa a nan, to a ina ne za ka dace? Ka shirya ma haka, ka shirya ma haka, ka yi shiri na musamman domin riskan waɗannan alkhairai. Yana daga cikin shiri ma Ramadan, shiri ma Ramadan yana daga cikin shiri da za ka yi wadda zai nuna da gaske kake yi, shine tuba da tubuwa daga munanan ayyukanka. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin sabon Allah. Ƙin tuba, ƙin tuba, bari Ramadan ya riske ka a cikin laifuffukanka, wannan kana nuna ma Allah kai ba da gaske kake yi ba, kuma baka damu da abin da zai je ya dawo ba, kuma abin da zai je ya dawo nan zai dame ka. Tuba. Matsalar sabon Allah tana hana muwafaka, wato tana hana ka yi dace. Abinda duk ake so a riska, shi sabon Allah yakan hana kai ka samu dace da duk abin da alkhairi ne. Saboda ka tuba, tuba da komawa zuwa ga Allah, tuba da komawa zuwa ga Allah yana daga cikin shiri da za ka yi a cikin kwanakin nan, shine tuɓe kanka daga cikin laifuffuka. Waɗannan laifuffuka da su iya hana ka dacewa gaba ɗaya da alkhairan watan Ramadan. Shi duk lokacin da bawa yake so ya samu wani abu a wajen Allah, abin da Allah ke buƙata abunsa shi Allah ya ga da gaske kake yi. Wannan da gasken Wallahi in baka sa shi a cikin aikinka ba, Allah ba zai saurare ka ba. Duk abin da kake so, duk abin da kake so a gun Allah, abin da Allah ke buƙata ya ga kai da gaske ne kake yi. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah shahada, sai ya ce da gaske, da gaske yake yi yana neman shahada, ballagahu Allahu manazil shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko a gadonsa ya mutu akan shimfiɗansa a cikin gidansa. Me yasa za a shigar da shi cikin shahidai? Annabi ya ce saboda da gaske yake yi. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan da gasken ko sabon Allah malam da kaga mutanenmu, mutum ya ce yayi ya dawo, yayi ya dawo, shi yana shi kansa na roƙon Allah yana so ya bar laifin. To amma ka san me yasa Allah baya shiga? Saboda he's not serious. Shi kansa ba da gaske yake ba. Wata alaka ce mummuna misali tsakaninka da wacce har yanzu lambobinta yana wayanka. Ya za ka ce ma Allah kuma kana so ka bari? Ke ma kina so ku bari? Kun fahimci maganar ko ba ku fahimta? To da yawa mutanen mu sukan nemi taimakon Allah akan wani abu, amma saboda ba da gaske suke yi ba, mun fahimta, Allah ba zai shiga cikin sha'aninsu ba. Idan wani mummunan aiki ne, duk abokan da ake aikin da su kuna tare, ya za ka ce ma Allah kana so ka bari? Idan ka tafi wajen zai turo mala'ika ya koro ka ne? Ku duba wannan mutumin, kun gane? Ku duba wannan mutumi da ya kashe mutane 99. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin, Annabi ya ba da labarin. To amma duk lokacin da ya yi kisan sai ya shiga tashin hankali da damuwa, kuma daga baya sai zo ya koma, sai ya tambayi wani bawan Allah mai ibada cewa ni ga irin ta'addancin da nake, na kashe mutane kaza da kaza, yanzu akwai tuba? Ya ce mishi kai, laifin yayi girma, babu tuba. Shi ma ya kashe shi. Still kuma da ya kashe shi, ya je ya sake tambayan wani malami. Kun ga kenan shi ma in yayi laifin yana damuwa. Malamin sai ya ce mishi eh, ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce amma matsalar da ka samu shine kana cakuɗe da abun da yake laifuffukanka, inda kake laifin a nan kake, abokanka da su kake, abu kaza da su kake, har yanzu baka tubu ba. Idan kana so ka tuba ka dace, akwai wani gari waje kaza da kaza, mutanen kirki ne bayin Allah, ka je ka shiga cikinsu ka zauna. Idan ka zauna ka bauta ma Allah tare da su, ya siffanta mishi komai. Wannan bawan Allah sai je tattar kayansa ya kama hanya. Yanzu da gaske yana so ya bari ko ba da gaske ba? Kafin ya isa garin, Annabi ya ba da labarin mutuwa ta cin mishi. Ƙarshen labari da yanzu yana aljanna. Ka san me yasa? Saboda yanzu da gaske yake so ya bari. Jama'a kun fahimta? Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da matan nan ta yunkura tana neman sa da alfasha, ai a gudu ya fita. To haka ake yi. To yanzu gudunka haka ne mana. Haka ake yi. Amma kuna tare har 11 dare, har 12 dare, a ba haka Allah ya ce ba, wastaqbal wat.
وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Lokacin da ta tinkari Annabi Yusuf, ina fecewa yi da gudu. To yanzu ya nuna ma Allah ai da gaske ba ya so. To haka ake yi. Allah sai ya shiga cikin abu.